Yanzu-yanzu gwamnatin Najeriya ta dakatar da shafin Twitter a Najeriya. Wata sanarwa da ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta fitar ta ce Minista Lai Mohammed ne ya ba da sanarwar a ranar Juma'a a Abuja. Sanarwar ta ce Minista Lai Mohammed ya ce ana amfani da shafin wajen raba kawunan 'yan ƙasar. Lai Mohammed ya kuma ce ya baiwa hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin ta ƙasar, wato NBC, da ta fara shirye-shiryen ba da lasisi ga kafafen yaɗa labarai na intanet. Wannan mataki na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shafin Twitter ya goge wani saƙo cikin jerin saƙonnin da Shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa, inda yake gargaɗin 'yan awaren IPOB da su guji kashe jami'an 'yan sanda da kuma ƙone ofis-ofis ɗin 'yan sanda, da kuma kisan da suka yi wa ma'aikatan INEC, da kuma kisan da suke yi wa al'umma ba gaira ba dalili. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki Shugaba Muhammadu Buhari wajen tabbatar da tsaro da kwanciyar hankalin 'yan Najeriya baki ɗaya.